Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana wannan rana ta 8 ga watan 3 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1440, wanda ya daidai da 16 ga watan 11, ma'ana Nuwamba, shekara ta 2018 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ya ku 'yan uwa musulmi, kamar yadda ya gabata, abin da khutba za ta tattauna insha Allah shine kulawar da musulunci ya yi dangane da wato kiyaye hatsurra ko kuma salama, wato kare hatsurra a hanyoyi. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon su tsari daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, wanda kuma Allah ya batar babu mai shiryar da shi. Muna shaidawa shi kaɗai ne abin bauta bisa cancanta, kuma annabin rahma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa da manzonsa ne. Bayan haka, ya ku yan uwa, a bisa buƙata na maƙotanmu, wato ma'aikatan ko kuma dogarawan hanya, na cewa a ƙara wayar da kan jama'a da kuma tattauna muhimmancin tabbatar da cewa hanyoyi sun zama kubutattu daga hatsurra, saboda rana ta musamman da wato United Nations ta keɓe, ma'ana 3 ga watan kowane Nuwamba, na tunawa a ko'ina a duniya dangane da waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyar hatsuran hanya da kuma suka ji ciwo, sa'an nan da kuma ƙara faɗakar da junanmu dangane da dokoki na hanya. Wannan shine sanadiyar ita wannan khutba biiznillah. Wannan al'amari, ma'ana wanda ya shafi tunawa da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya dangane da hatsurra na mota kuma suka ji ciwo, abu ne mai muhimmanci, ba sabo ba ne gare mu a musulunci, saboda ya dace da ƙa'idojin shari'ar musulunci domin kiyayewar rayukan mutane da lafiyarsu da tsare su daga bijirar da su ga dukkan wani abin da zai iya cutar da su, balle kuma a ce wai su rasa rayukansu. Ire-iren waɗannan abubuwa ne da musulunci ya yi matukan kulawa da su kamar yadda muka sani. Banda haka ma, suna daga cikin abin da ake ce maƙasidin shari'a, manya-manyan abubuwa guda biyar wanda shari'ar musulunci ta zo domin tabbatar da su da kuma ɗabbaƙa su a duniya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa dangane da kisa da aka yi na farko a duniya. Sai Allah ya ce saboda wannan kisa da aka yi da wannan ganganci da aka yi, Allah ya ce muka rubuta, muka sa doka ga Banu Isra'il cewa duk wanda ya kashe wani rai ba tare da ta kashe wani ba, ko kuma ya assasa fasadi a bayan ƙasa, to hukuncinsa kamar ya kashe mutanen duniya ne ga baki ɗaya. Sa'an nan wanda ya rayar da wani rai, to kamar ya rayar da mutanen duniya ne gaba ɗaya. Don haka wannan ya isa ya zama gargaɗi ga kowane musulmi na cewa ya yi taka tsantsan a lokacin da yake kan abin hawa, kada ya zama sababin halaka wani daga cikin halittun Allah maɗaukin sarki, musamman kuma a ce abin nan ya zama da gangan. Allah ya kare mu. Malaman musulunci sun tabbatar da cewa wajibi ne ga musulmi ya lizumci ko kuma ya yi biyayya ga dokokin da aka tsara na hanya, domin akwai maslaha a ciki, kuma ta hanyar bin waɗannan dokoki yana kare al'umma daga matsaloli iri-iri. Don haka shar'anta dokoki waɗanda suke tsara harkan shiga da fita ko kuma tafe-tafe akan hanyoyi, da kuma domin kar ya zama cewa an samu rikice-rikice da tashin hankali Da kuma yawan hatsura akan hanyoyi wanda suke iya cutar da rayuka da dukiya ta al'umma gabaki ɗaya, sa'an nan da dukiyar su fasinjojin ko kuma direban, wannan abu ne wanda yake dole a shari'a ta musulunci. Akan haka, wanda daga cikin malaman musulunci da ke wannan zamani, a Sheikh Salih Munajjid, yake cewa ya kamata ga kowane musulmi ya zama ya lizumci ƙa'idoji, ma'ana ya yi biyayya akan ƙa'idojin hanya da aka shimfiɗa, saboda waɗannan ƙa'idojin suna tsara ko kuma an tsora su ne domin kiyayewa akan rayukan mutane da kuma dukiyoyinsu. Sa'annan saba ma irin waɗannan ƙa'idoji yana kawo fitintunu da matsaloli, ba wai ga shi kanshi direban da ya yi saba ƙa'idojin har ya zama cewa ya sanadiyyar yin hatsari ba, hatta ga wani sama wanda bai ji ba bai gani ba. Ya ku musulmai, akwai abubuwa uku da ya kamata a ce an kula da su ƙwarai da gaske domin tabbatar da kuɓutar hanya daga samun hatsarurruka da kuma matsaloli waɗanda akan gani ana samu yau da gobe. Na farko daga cikin waɗannan abubuwa, ya zama wajibi ya zama cewa shi kansa abin hawa ya zama lafiyayye ne, kuma duk wato sassansa suna aiki, ma'ana irin su wuta ta burki da fitila ta gaba da su trafficator da su horn da sauransu dai. Waɗannan abubuwan ya zama cewa kafin mutum ya hau abin hawansa ya tabbatar da cewa waɗannan abubuwan suna aiki. Yana ɗaya daga cikin abubuwa uku manya-manya da ke tabbatar da ko kuma ta hanyar su ake samun kuɓuta da kuma maganin samun yawan hatsarurruka a kan hanya. Abu na biyu, ya zama wajibi ga shi direba, ma'ana mai tuka mota, kasancewansa yana da muhimmanci dangane da harkar da ta shafi tuƙi, to dole ne ya zama cewa yana cikin ƙoshin lafiya, yana cikin hayyacinsa, ma'ana yana da hankali, sa'an nan kuma gabansa duk suna aiki, ma'ana musamman kuma ido, ya zama cewa idon mutum yana gani sosai, ba mutum yana gani biji-biji ba. Kaga idan mutum baya gani da kyau, sa'an nan ya ɗauki mota yana tafiya, komai yana ganin shi duhu-duhu, babu mamaki ya je shi ya faɗa wani wuri inda zai halaka, ya halakar da wanda yake tare da shi, ko kuma ya je ya buga ma wani sanadiyan faruwar hatsari. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Sa'an nan kuma ya zama wajibi ga direba ya kiyaye ƙa'idoji da dokokin da aka sanya a hanya, irin alamomi da zaka gani kana tafiya, za a nuna maka alaman cewa nan wurin kwana ce, nan wurin hawa ne, nan wurin abu kaza ne, nan kaza ne, ko kuma ka zo inda yake akwai wuta wadda ke tsayar da mutum. To ya zama wajibi direba ya riƙa kula da irin waɗannan abubuwan. In an tsayar da kai ka tsaya, in an ɗaga ka tafi, haka dai domin kiyaye wato hatsarurruka. Sa'an nan kuma dole ne ga wanda ke tuƙin mota ya zama cewa yana da natsuwa, gayar natsuwa, yana da natsuwa, yana kallon mai zuwa da na gefensa da mai wuce shi da sauransu. Bayan haka sai kuma masu tafiya ƙasa, su masu kiyaye ƙa'idojin bin hanya na daga tsallakawa da kuma wato inda ya kamata su bi, ya zama sun baiwa motoci hanyoyin da ya kamata su wuce. Ya ku uwa, har yanzu akwai sabubba, ma'ana dalilai da dama wanda ya zama wajibi a yi tambihi a kansu, waɗanda galibi suna haddasa hatsarurruka a kan hanya, kuma bayan haka nan suna kawo barazana ga ita kanta hanyar da kuma fasinjoji da waɗanda ma ba su ji ba su gani ba suna bakin hanya. Daga cikin waɗannan abubuwan da ke kawo hatsarurruka waɗanda ya kamata lalle a kula da su, na farko, ita kanta hukuma ta ƙasa ta kula da harkar da ta shafi gyaran hanyoyin da ke ƙasar nan, saboda ya zama galibi wasu daga cikin hanyoyin ƙasar nan sun zama kawai ramu ne waɗanda yake na kashe jama'a. Don haka ya zama wajibi ga waɗanda aka ɗora ma wannan ɗawainiya, ma'ana mas'uliya, musamman ma'aikatan ma'aikatar ayyuka da gidaje, su kula matuƙa da wannan amana, domin babbar amana ce wadda Allah maɗaukin sarki ya ɗora a kan wuyayensu. Idan sun bayar da wannan amana kamar yadda ya dace, to alhamdulillahi suna da babban matsayi a wajen Allah maɗaukin sarki. Kuma idan kuma suka gajiya, ma'ana suka ƙi bayar da wannan abin nan aiki da ke kansu, Sa'an nan suka karkatar da dukiyar da aka tanada domin gyare-gyaren irin waɗannan hanyoyi, to su san cewa sun yi haɗin gwiwa da waɗanda suke kashe mutane a kan titi. Ga bajet da aka kawo a ma'aikata, za a gyara wuri kaza, za a hanya wuri kaza, za a yi, sai wasu ko wani ya cinye wannan kuɗi, sa'an nan ramuka suka dinga kashe mutane. To ba mamaki ranar tashin alkiyama Allah maɗaukin sarki ya tuhunci waɗannan mutane da laifin kashe duk wanda ya mutu a sanadiyar wannan cinye kuɗi da aka yi. Allah ya tsare mu. Ashe kenan wannan yana nuna hatsari ne ba ƙanƙane ba ga ya zama cewa an ba mutum amana, kowace irin amana ce, musamman kuma wadda wanda muke magana na gyara hanyoyin al'umma, domin ya zama cewa an samu kuɓuta, hanya ta zama lafiyayya, babu gargada, babu ramuka da za su kashe mutane. Wannan na nuna mana cewa babbar amana ce da ya zama wajibi wato a kula da ita. Akan haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan ku makiyaya ne, sa'an nan dukkan ku za a tambaye ku dangane da abin da Allah maɗaukin sarki ya baku, wato ya sanya a hannunku domin yin kiwo. Sa'an nan yana daga cikin irin waɗannan dalilai waɗanda ke kawo hatsarra akan hanyoyi shine buga waya da kuma karɓar waya alhali mutum yana kan tuƙi. Banda wannan akwai kuma wato rashin ɗaukar mataki akan direbobi waɗanda suke shaye-shaye, ko dai na miyagun ƙwayoyi, ko kuma masu har ga shan giya ma. Sa'an nan bayan mutum ya sha waɗannan abubuwan ya kama sitiyari ya tuƙa, ya je ya halaka kansa, ya halaka wani wanda bai ji ba bai gani ba. To wannan kamar yadda muka sani a shari'ance, shan miyagun ƙwayoyi da shan giya, duk abin da yake iya kawo ma mutum maye, abu ne wanda yake haramun a shari'ar musulunci. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadithin da Bukhari da Muslim suka ruwaito shi cewa dukkan abin da ke sa maye giya ne. Sa'an nan dukkan wani nau'i na giya ko kuma abin da ke sa maye haramun ne ga musulmi ya yi amfani da shi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzonsa sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai ga baki ɗaya. Bayan haka, ya ku musulmi, yana daga cikin waɗannan dalilai dai waɗanda ke kaiwa ga wato kuma ke sababa hatsarurruka akan hanya, cin hanci da rashawa wanda wasu daga cikin jami'ai ko kuma dogarawan hanyar suke karɓa ƙuru-ƙuru akan hanya, su bar wanda yake mai laifi ba tare da an hukunta shi ba. Kaga mutum ya tako mota da kayan da ya fi ƙarfinta, tayoyinsa ba masu kyau ba, abin da ita kanta motar ta riga ta gaji, sa'an nan ana tsayar da shi ya ba da kuɗi kai tsaye, ana gani, mutane na gani, shikenan sai a ƙyale shi. Nan gaba kaɗan kuma in ya tafi shikenan zai yi hatsari, ya zama cewa ya halakar da kanshi, ya halakar da mutane. Saboda haka ya zama wajibi ga su waɗanda Allah ya ɗora ma nauyin kulawa da wato dogarawan hanya da duba abubuwan hawa a kan tituna, su tabbatar da cewa wanda aka kama da laifi ya zama cewa an masa hukunci domin ya zama abin lura ga wanda ke sanya irin wannan laifin. Wannan zai zama sanadiyar wato kare rayukan al'umma a wannan ƙasa tamu. Sa'an nan kuma dukkan waɗanda suke karɓan rashawa su bar waɗanda suke da laifi dangane da harkar ababen hawa, ko wanda ya sha miyagun ƙwayoyi, ko ya sha giya, ko ya wani laifi daga cikin abubuwan da aka san cewa laifi ne, ko buga waya, sa'an nan su bar shi har ya zama cewa ya haddasa hatsari a bayan abin nan akan titi, to Allah maɗaukin sarki zai tambaye su akan wannan. Saboda haka ya zama wajibi akan hukuma ta zama cewa tana kama ire-iren waɗannan dogarawan na hanya, sa'an nan tana masu aƙuba, ko dai sanya su kurkuku, ko koransu daga aiki, ko kuma irin aƙuban da ya dace a yi musu, saboda ya zama cewa sauran abokansu, abokan aiki, su ma su ɗauki darasi daga irin wannan matakin da aka ɗauka. Sa'an nan yana daga cikin dalilan da suke wato kawo barazana da kuma kuɓutar matafiya, har da ma wato barazana ga daular gabaki ɗaya, wato ƙasan, abin da wasu 'yan ta'adda azzalumai suke aikatawa na tarbe hanyoyi. Wasu daga cikin hanyoyin wannan ƙasa suna warewa suna kashe musulmai, kamar yadda yake faruwa a hanyar Jos.
Ba za mu mance irin adadin mutanen da aka kashe ba na daga musulmi a kan wannan hanya, waɗanda yake matafiya ba su ji ba, ba su gani ba. Daga cikinsu wanda yake sabo-sabo har yanzu ana ta kaiwa ana komawa kansa, kashe wannan babban soja General Muhammad Idris Alkali. Allah maɗaukin sarki ya ji kansa da sauran dukkan waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyar hatsarurruka na hanya ko kuma wasu sanadin daban a matsayinsu na musulmi. Saboda haka idan alal haƙiƙa muna son ya zama cewa hanya ta kuɓuta daga hatsarori, to dole ne ya zama cewa kowane daga cikinmu ya aikata abin da ya lizimce shi. Kai a matsayinka na direba, ka aikata abin da ya lizimce ka na kulawa da lafiyar motanka da kai kanka lafiyarka. Sa'an nan su dogaran hanya su kula da aikin da aka ɗora masu, ita kuma hukuma ta kula da gyare-gyaren hanyoyin nan. Kowa ya yi aikin da yake wato ya zama wajibi a kansa. Sa'an nan kuma yana daga cikin abin da yake wajibi, duk wani wanda ya fito ya wani zanga-zanga, ya tarbe hanyar mutane, ya kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba, to wannan mutumin babu uzurin da zai sa ba za a kashe shi ba. Ire-iren waɗannan mutane idan ana kashe su, to wannan zai zama darasi ga waɗanda suke so gobe su ma su kwata ba za su yi ba. Sa'an nan da ƙarshe, a cikin abin da muka ambata ya nuna kai tsaye irin matsayin da musulunci yake da shi, matsayi kyakkyawa dangane da kulawa da amincin hanya ba tare da an bijirar da wanda yake akan hanya a matsayinsa na fasinja ko kuma direba, ba tare da an bijirar da shi ga hatsari ko kuma wato jin ciwo ba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana afuwa, ya ji kan dukkan waɗanda suka rigaye mu. Sa'an nan kuma ya Ubangiji Allah, ka tsare mu daga dukkan sharurruka. Allah ka amintar da mu akan hanyoyinmu, ka amintar da mu a gidajenmu. Ya Allah, ka amintar da mu a duk inda muke. Allah maɗaukin sarki, ka kiyaye mana wannan ƙasa tamu.